Bismillahirrahmanirrahim. Buɗi kashi na 8. Sayid na kwance a ɗaki, Abu ne ya kira shi a wayar shi cewa yana son ganin shi. Tashi ya yi nufi falon Abu ɗin, ya same shi kuma yana zaune yana karatun jaridarsa. Dama Abu ba a raba shi kullum abin karatu, ba a raba su da karatun jarida. A ƙasa ya zauna cikin girmamawa, Abu ɗin ya ce, "Yauwa Sayid, dama akan maganar aikin ka ne. Mun yi waya da jaddinka, dama kuma kai ne ka takura wai sai ka zo. Don haka ya kamata ka koma." Shiru ya Abu ɗin ya ce, "Sayid, magana na je maka, ok, magana nake maka." Ya ce, "Na ji Abu, insha Allah zan koma." "That is good, Sayid. Ka shirya ka fa, idan kuma za ka koma ɗin ina so ka koma tare da matarka." Cikin sauri ya ɗago yana kallon Abu ɗin. "Abu, ni fa bani da wanda nake so." Murmushi Abu ya, "To na ji ai. Ai saboda baka da ma niyyar yin shi ya sanya ni da kaina na je na tambayo maka mata. Na ji a wannan satin, sati 2 za a ɗaura auren, kafin nan kuma bizan kuma ya fito." Jikin sai ne ya gama yin sanyi, ji yake ma wata zufa na ƙoƙarin karyo masa. Tabbas ba zai iya ja da batun abinsa ba. "Ya dai Malik, akwai matsala ne?" "A'a, ba komai Abu." "To tashi ka je, Allah ya maka albarka." Miƙewa ya fita. Abu ya bi shi da kallo, a fili ya furta, "Allah ya maka albarka Malik. Allah na gode maka da ka azurta ni da yaro mai biyayya." Ummu ce ta shigo da sallama ta, Abu ɗin ya ce, "Yauwa, dama yanzu zan kira ki." Labarin auren Said ya bata. Ummu ta jinjina abin a ranta. Ta ce, "Kuma sati 2 auren Buɗu ma fa nan da 2 weeks ɗin ne." "To Ummu, ai bikin magaji ba zai hana na magajiya ba. Duk za a yi, Allah dai ne ya kai mu lokacin." Numfashi ta ja ta ce, "To amin." Said bai kula da Buɗe ma da ke falo ba, ya wuce abinsa. Cikin tsokana ta ce, "Yaya Sayid, wato yau ba ko kallo na ma ba za ka yi ba?" Juyawa ya kalle ta, gani ya yi ta ƙara masa kyau. Gashi ta saka maroon colour kaya kuma sun matuƙar amsar ta. Ya kuma sa na san haska ta. Ƙirjinsa ne ya buga cikin sauri kamar ya shige ɗakinsa, bai ce da ita komai ba. Bintu da ke gefe ta fashe da wata dariya. A zahiri ita da wayar ta ma take dariya, chatting take yi da Yaya Faruk, amma Buɗe ta ɗauka da ita ma take. Haka yasa ta ji matuƙar haushi ma ta bar wajen. Ummu ta zage fa wajen okay Ummu ta zage fa wajen gyaran diyarta sosai. Buɗi ta ƙara wata irin fresh domin ta ji amsar okay ta ji haɗin Larabawa daga Ummu. Mami kam babu yanda ta iya domin kan Ummu ta karɓa amarya. Ga biki sai matsowa yake yi, Sayyid kuma duk baya cikin walwala. Ga Buɗe fushi take yi ma da shi tsakaninta da Allah, wai yanzu ta daina ma kula shi. Kai kullum kai Ummu, kalli yanda ma Buɗi take ta faman walwalanta, cewar Bintu. Kin ga na ma manta, yau ko wankan ma bata yi ba fa. Ni dai gaskiya Ummu na gaji. Buɗi am ki daure mana ki je, kuma Bintu za ta taya ki shafawa. Gaskiya ne Ummu na gaji, abin ƙarni yake mini. Kai Buɗi, kai Buɗi, ba wani ba kya so dai kawai, cewar Bintu. To ina amare kuma ina to ina amarya ga kuma gyaran jiki kashi okay. Okay, to ina amare ga fa gyaran jiki, za ku samu kwai kwai guda uku, manja cokali 3, kokumba kurkur. Ki sami waɗannan kayan da na lissafa ko ki haɗa su waje ɗaya, ki kuma kwaɓa, amma kokumba sai kin goga ko kuma ki markaɗa ta, sai ki tace ruwan. Ki zuba ta a ƙasa, ki zuba ta a kai, sai ki ba shi kamar irin minti 10 ɗin nan ko kuma 20, sannan ki shafa a jikinki. Ki bar shi kamar na awas haka, awa ɗaya haka, sannan ki wanka da sabulun ga kuma sabulun gaba ko na salo. Ok, ka yi wanka da sabulun salo. Sai an gwada, saboda haka na baki ki gwada sati ɗaya, zaki sha mamaki. Shagalin biki fa saura kwana 2. Ahmad ya zo suna taɗi da Buɗi yadda kuma bikin zai kasance. Sayid yana hango su ya kuma ɗauke kansa ya shige ciki. Buɗi dai abin ya bata haushi, wato yayi Sayid yanzu ya daina ma kula ta. Ahmad ne ya kula da mood ɗinta ya kuma sauya, ya ce, "Lafiya Beauty?" Murmushi ta ƙaƙalo, "Ba komai, ina son shiga ciki ne." Ya kuma ba mu gama magana ba za ki tafi? Ta ce, "Mu ƙarasa ta waya kawai." Bata jira amsarsa ba ta shige ciki.
Da ido ya bi ta bai damu ba, ya shiga motar sai ya tafi, burinsa dai kawai Buɗi ta zamto matarsa. Washe gari aka yi walima, amarya ta ci kyau iya kyau. Sai shi ko hidimar bikin sama babu abin da yake yi. Har yau dai bai ma san wace ce amaryar tasa ba, kuma ma bai tambaya ba. Domin ji yake ma kamar ba shi ba ne ba, duk duniya ta yi masa zafi. Shiga ɗakin sa ya rufe kansa, hatta wayarsa ma kashe ta yi domin ji ma yake kamar zai bar duniya. Ummu duk tana kula da lamarin nasa, hankalinta kam ya yi matuƙar tashi. Abu ta samu ta sanar da shi halin da ta ga Sayid ɗin ya shiga. Murmushi ya ki rabu da shi domin ba a fasa wannan auren ba. Na yi niyyar sani kuma sai an yi. To Alhaji, please ka sanar da ni waye ce wai amaryar, har yanzu ba wani fa abu da ya haɗa mu da gidan amare, kuma gobe ake shirin ma ɗaurin auren. Kar ki damu, babu ruwanki a wannan zancen. Ke dai ki yi addu'a Allah ya sa a yi a sa'a. Amin Ummu dai ta ce jikinta kam duk ya gama ma mutuwa. Ɗaki ta dawo ta kuma ɗauki waya ta kira mami. Kafin na isa gidan mami har ma sun fara magana da Ummu ɗin. Magana ta yi nisa don na tsinka Yesu ma tana cewa ji ne ma tana cewa Ummu bani da yanda zan yi ne, amma Alhaji ko da na yi masa magana ma sai da ya min dariya ya ce wai na yi addu'a dai Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Kin san da ina da hali to wallahi da na sa abin nan ya tabbata. Kuma bayan da zan yi, shi ma Ahmad a iyayensa sun yi mana rana sosai, ba zan iya ƙin jinin su ba. Ummu ki yi haƙuri, zaɓin Allah shine daidai. Gidan ya cika da mutane ko ta ina, saboda haka sai sai ɗan Abba ta koma tare da kuma Bintu da yake buɗe ɗin bata da wasu ƙawaye. Kwance take akan gado, fuskarta na kallon sama. Bintu sai magana take mata tana kuma tsokanar ta. Amarya, yanzu fa ana can saura mintuna a ɗaura aure. Gabanta ne mummunan faɗuwa, ga Ahmad kuma tun ɗazu sai kiranta yake amma ta ki ɗauka. Wasu hawaye masu zafi ne suka fara gangarowa a fuskar nata. Wasa gaske kuka kam ya dawo babba. Lafiya Buɗi, ki yi shiru mana don Allah ki yi haƙuri, amma sai kuma ƙara sauti take yi. Can ta fara cewa Bintu, wallahi bana son wannan auren. Na tsani Ahmad, ko an ɗaura shi ma ba zan iya zama ba. Mami da ke ƙoƙarin shigowa ce ta ce mi kika ce? Lallai kuwa Buɗi, kar ki mana haka please. Cikin guncin kukan take cewa wallahi mami ba zan iya rayuwa da shi ba. To yau ni Aminatu Buɗi waye to zaki iya rayuwa da shi ɗin? Cikin saurin ba jin kunya ma ta ce mami yayi Sayyid kaɗai zan zauna da shi. Ohoho, yau ake yin ta kenan. Tsananin ciwon kai ya sanya Sayyid ɗin ko ɗaga kansa ma baya iya yi. Tun safe Faruk ke neman Sayyid ɗin amma ina, wayar ba ta shiga. Da ƙyar samu da ya sha magani amma ina, abin ba sauƙi. Allura yayi wa kansa na samun relief, ba jimawa kuwa bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 11 jama'ar Annabi suka shaida ɗaurin auren Sayyid Malik Ibrahim tare da amaryarsa wato Hauwa'u Jidda Abubakar. Aminatu, sai ki zo ana kiranki. Tashi ta jikinta duk ya mutu. Ko da ta fito yana falo, dama falon babu kowa. Fuskarsa da murmushi mai ƙayatarwa, masha Allah Hajiya Aminatu, yau dai burinki ya cika domin na aure miki da ɗiya. Ɗiyarki wacce kuma kike matuƙar ji da ita, wato Hauwa'u, na aura mata Sayyid wato Malik. Kallonsa ta cikin sauri ya ce ƙwarai kuwa, kina mamakin ta yadda ma hakan ta kasance ne? To abin da ya faru shine an ɗaura auren Ahmad da wacce za a aura ma Sayyid saboda duk yaran abokanmu ne. Kuma yarinya ce mai biyayya. Yarinya ce mai biyayya, dama Sayyid na zaɓin mahaifinta ne. To kuma ke na ga kina kuma matuƙar son haɗa zumunci da su Sayyid ɗin, kamar yadda Ummu ita ma take ta fama. Saboda haka mun yi wannan canji ne saboda hakan kamar ya fi dacewa. Kuma ina fatan yaran za su yi mana biyayya. To Alhaji, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Cikin zumuɗi mami ta ɗau waya ta kira Ummu, sun yi wa juna murna da fatan alkhairi na haɗa zuri'a da suka yi. Sosai Ummu ke cikin farin ciki. Mami ce ta shiga ɗakin da Buɗi take, wani kallo ta mata, abun kunya kin ji jiki wallahi. Yaran zamani wai har kin san soyayya. Ta wuce ta yi tafiyarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Mamaki ne ya kama Bintu da Buɗi ɗin, me ya sanya mami ta sauya yanzu yanzu bayan yanzu take rarrashin Buɗi ɗin. Sayyid lafiya wai? Ka buɗe ƙofa mana, cewar Faruk da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin. Dan wayarsa ba ta ma shiga. Ummu ta ce sai ka yi azama ai domin kamtun safe ya rufe kansa, na rasa ma me yake damunsa.
A yanzu kam sai ya buɗe tunda dai burinsa ya cika. Murmushi Faruk ɗin ya ci gaba da bugawa. Sai yana ji bugun ƙofar, amma da ƙyar ya samu da ya tashi ya buɗe, bai kuma duba ko waye ba. Ya juya ya kwanciyarsa don har a lokacin allurar bata sake shi ba. Faruk ya ce, "Ango, yana ya na ganka haka?" Wani takaici ne ya tasan ma Sayyid ɗin. Ina maka magana kuma sai na fasa faɗin albishir ɗin da zan maka. Sayyid bai damu ba domin ba sosai ba ma yake jin zancen Faruk ɗin ba. Maganar da ya ji ne ya sa shi ɗan kuma kallon Faruk ɗin. Kwarai kuwa Sayyid, burinka ya cika domin Abu ya nema maka auren Buɗi, an kuma ɗaura a yau ɗin nan. To mara hankali, haka Sayyid ɗin ya furta cikin muryar rashin lafiya. I swear to God, ya Sayyid, yau Buɗi ta zama mallakinka. An ɗaura muku aure, idan kuma baka yadda ba mu je ka tambayi Ummu da Abu ɗin. Sayyid bai jira maganarsa ba ya miƙe, jikinsa na ɓari, duk ya mamance da ciwon da yake damunsa. Gaban Ummu ya zauna yana faman kallonta da wannan fararen idanun nasa. Murmushi ta sakar mashi, ta san kuma abin yake nufi. Ta san abin da yake nufi, kai kuma ta ɗaga mashi alamar A. Faɗa mishi duk yanda aka yi ta yi kuma matuƙar ta yi matuƙar daɗi Sayyid ɗin ya ji. Burin yau ya cika. A gurin ya kuma durƙushe yana jerowa Ummu godiya da Larabci. Haka ya miƙe cikin sauri ya runguma Abu, shi ma ya yi ta jero masa addu'a da kuma godiya. Mara kunyar yaro, ko kunya ma babu, in ji Saude ne. To ba ni ba. What? Ya Faruk, me kake cewa? Kwarai kuwa Bintu, an ɗaura auren Sayyid da kuma Buɗi. Ina, ban yarda ba. Shi kuma Ahmad ina yake? Eh Bintu, shi kuma an ɗaura masa da matar da za a aura masa Sayyid ɗin. Tunda dai duk abin na gida ne. Dama ita ma 'yar abokin su Abba ɗin ce. Wani tsalle ne ta saka ta daga inda take. Ta runguma Buɗi ɗin, to burinki ya cika, an kuma ɗaura miki aure da yaya Sayyid. Gabanta ne ya faɗi, me kike cewa Buɗi? Faɗa mata duk yanda suka yi da Faruk ɗin yanzu nan ta online ta yi. Ta ɗan yarda amma ba sosai ba. Inna Kulu ce ta shigo ta samu suna musu. Ta ce, ke kin samu kin auri mai hankali irin wannan ɗa har kina ma ƙaryatawa? Wai don Allah in ahad daga in wai don Allah inna da gaske ne? In yarinya sai ki kuma. Wasu hawayen farin ciki ne suka zubo mata. To me kuma na kuka banda iya yi? Oni abu ƙaya baki na kuma baya shiru. Labarin bikin Sayyid da Buɗi ne ya zagaye gari da kuma midiya, ko ta ina an san ɗan gidan Alhaji Ibrahim ya auri 'yar Alhaji Abubakar Gelle. Fina, Fina, anya kuwa kin ji ma abin da nake ji kuwa nake ji yanzu? Ka ji hani da kuma shirme. Me kuma ya faru? Ke ce uwar shiririta, wai an ɗaura auren ki fa da Ahmad. Shi kuma naki angon wai an baiwa wata wadda kuma Ahmad ɗin zai aura. Wata uwar kuma ta wata uwar ashariya Fina ɗan ta doka. Kut, idan wannan zance yayi Allah ya min albarka. Idan wannan zancen yayi to Allah ya min albarka, saboda an ga na yi shiru shine za a juya ni kamar wata waina a tanda. A fusace ta ranka ya gurin mominta. Yanzu dai wato Ahmad ban isa na yanke hukuncin akan ka ba kuma yayi ko? Yayi ko? Cikin wata irin muryar ɓacin rai Ahmad ɗin ya ce, ina dad, ba zan iya ba, Buɗi nake so, ita ce kuma life ɗina, kuma ita kaɗai na yi niyyar aure ba wata ba. Yau ne ake yin ta kam. A fusace mom ɗin Ahmad ɗin ta ce, wallahi baka isa ba, ya zama dole ka zauna da Fina domin ita ce zaɓi na. Dama ni san waccan yarinyar ba ta min ba kuma bata dace da kai ba, wannan ita ce zaɓi na. Ahmad ransa ya matuƙar ɓaci, haka kuma ya fice zuciyarsa kamar za ta fito. Da dare an zo ɗaukar amarya, mami bata yi wa Buɗi faɗan komai ba saboda ta san Ummu za ta kula da komai. Hankali kwance aka ɗauki amarya aka kai gidan Ummu. Wai ku ji Saude ta ce wai abun bai yi ba, ka girma a gida kuma a kai ka aure kuma a gidan shine morewa mamana, ku dai mu je zuwa. Amarya jikinta dai yayi sanyi amma ko kuka ba ta ba. Bayan 'yan biki kam sun watse, na ce ni kam ina ya Sayyid ɗin ne. Can na hango Sayyid gaban sallaya yana ta kuma miƙa wa Ubangiji godiya. Buɗi dai tuni ta yage kayan da ke kuma jikinta don ji take ma kamar ma ba aure te ba. Sai zuba taɗin suke yi da Bintu. Ummu ne ta shigo da fara'anta ta ce, Beauty, kun ci abinci kuwa? Eh Ummu, bana jin yunwa. To ta ce to ta ce ta kuma juya abinta. Ɗakin Sayyid ta leƙa lokacin ya tashi kan kuma sallayan. Ganin Ummu ya sanya shi yin ƙasa da kansa. Eh mana, irin Irin an yi aure ba. Ummu ce ta kalle shi cikin kuma kulawa, sai ɗin yaya jikin naka? Da sauƙi Ummu. Okay, ka ci abinci ne? A'a Ummu, abu mara nauyi dai nake buƙata. Okay, to bari na sa buɗe ɗin ta kawo maka. To Ummu, ta juya ta fita. Wani smile na jin daɗi yake yi. Buɗe na kwance, bacci ne ke son ɗaukar ta. Bintu ta ce, ke tashi kar ki dame ni please, na gaji. Ummu ce ta kuma kama ta kuma shigowa ɗauke da tire na abinci. Buɗi, kin yi bacci ne? Miƙawa Sayyid wannan, kin ji ko? Ina so na je na haɗawa abban ku abincinsa yanzu. Bata yi musu ba, ta kawo miƙe ta amsa, ta fita cikin faɗuwar gaba ta tura ƙofar ɗakin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa ku ne lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.